الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda muka saba, insha Allah za mu karanta tambayoyin da 'yan uwa suka turo, sannan kuma mu amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu. Ɗan uwa da ya turo tambaya na farko yana cewa, "Assalamu alaikum." Yana cewa menene hukuncin wanda ya rubuta saki, wato hukuncin wanda ya rubuta saki ga matarsa, ya taho sai bata san ya rasu kafin ya bata. Ma'ana kamar rubutun nasa bai fito da kyau ba. Yana so ya ce me hukuncin mutumin da ya rubuta saki wa matarsa, in na fahimce shi da kyau kenan, cewa bata ga takardar sakin ba, bata san ya sake ta ba sai bayan ya rasu, cewa me hukuncin matar. To a nan wurin, wato abin da yake akwai shine mu sani cewa shi hukuncin saki in an yi shi nafiz ne, ko ya yake, wato ko da ba a sani ba, daga baya aka sani, to ta saku, saboda ba a wasa da shi. Sannan kuma idan mutum ya saki mata ya rasu, walau lafiyansa lau lokacin da ya sake ta ko bai da lafiya, sai bayan ya rasu ta sani, sai bayan ya rasu ta sani, to a nan wurin iddanta za a lissafa daga lokacin da ya sake ta, ba lokacin da ta sani ba. Iddanta ya fara lokacin da ya sake ta. Idan har ya rasu iddan bai ƙare ba, tana cikin idda, to iddatu talaqi za ta yi, ba iddatul wafati ba. Amma kuma za a raba gado da ita, saboda tana cikin ismansa ne a lokacin. Wannan ra'ayi ra'ayi ne kusa na dukkan malaman mazahib, kuma ra'ayi ne na jumhurin malamai salafan wa khalafan, cewa idan mutum ya saki mata tana idda ya rasu, walau ta sani ko bata sani ba, inda matuƙar iddan bai ƙare ba, tana cikin zimmarsa ne, don wani bai sai magana da ita ba, tana matsayin kawan matar aure. Sannan kuma idan ya rasu tana cikin wannan idda, in ta ƙare da ita za a raba gado. Wannan shine kamar yadda na faɗa, yadda wato Ibn Qudama ya kawo cikin littafi Al-Mughni, shine ra'ayin da yawanci malamai suka tafi a kai, cewa ko da lafiyan salau ne sake ta ko bai da lafiya, to hukuncin kenan matukan tana cikin zimmarsa. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sannan mai tambaya na biyu, Laminu Salihu Zuntuko sunansa, ya ce menene hukuncin sallan Juma'a wanda aka yi ba tare da an mata huɗuba ba? Shin sallah ta yi koko ba ta yi ba? Daga Baba Lamin Zuntu. To malam Baba Lamin Zuntu, sallan Juma'a, huɗuban Juma'a wato sharaɗi ne wajibi ga ingancin sallan Juma'a. Sannan kuma sharɗu sihhatin ne ga sallar Juma'a. Wannan shine matafiyan malaman mazahib gaba ɗaya. Kuma malaman salaf, in ka cire Alhassan al-Basri, ina tsammani shi kaɗai ne wanda yake ganin cewa huɗuba ba sharaɗi ne wajibi ga sallan Juma'a ba. Amma duk sauran sun tafi akan haka, cewa sallan Juma'a huɗuba wajibi ne. Dalilin su kuwa shine ayat cikin suratul jum'ati: iza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. In an kira sallah ran juma'a, maza ku bar komai da komai ku tafi ku je wajen zikirin Allah. Wajen zikirin lahi nan, yawancin malamai sun fassara zikirin lahi anan abin da ya gabaci iqama, abin da ya gabaci iqama da tada sallah shine huɗubar juma'a. Kuma abin da yake taimaka wannan fassara a matsayin ita ce fassara ingantacciya, zikrullahi anan yana nufin huɗuba ce, wa zarul bai. Kuma lokacin an haramta ciniki, kun sani, an haramta saye, an haramta sayarwa inda an kira sallan juma'a, an haramta ɗaurin aure, ko aure aka ɗaura bai ɗauru ba a lokacin. To an ce a ji a sarar juma'a. Akwai hadisin da Imam Malik ya kawo cikin Muwaɗɗa, Bukhari ya kashi, Muslim ya kashi. Manzo sallallahu alaihi yana cewa man raha fi sa'atil ula faka annama qarraba badana, wa man raha fi sa'ati thaniya faka annama qarraba baqara, wa man raha fi sa'ati thalitha faka annama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi sa'ati rabi'a faka annama qarraba dajaja, wa man raha fi sa'ati al-khamisa faka annama qarraba baida. Iza hadara al-imamu, iza jaa al-imamu hadarat al-mala'ikatu yastami'una adh-dhikr, aw kama qala ma zamana. Manzala sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a wanda ya ƙoƙari ya tafi lokacin farko farko, wato an kasa lokacin gida biyar, yana da ladan wanda ya sadaka da raƙumi. Bayan ladansa na juma'a fa, ka ɗaura raƙumi kusukutun, ka ga da ya raƙumi sai ka sai shi abin da ya ɗora miliyan 1 da wani abu. Amma kana da daman kai sadaka da raƙumin naira miliyan 1 da wani abu duk juma'a, shine ka je lokacin farko, to ladan ka na wanda ya sadaka da raƙumi. Ba ma raƙumin miliyan 1 na tsammani akalla zai fi sai kai miliyan 2. Ko ban san kuɗin raƙumi ba, amma na ka auna da saniya, tunda saniya zai fiya yana kaiwa there about 600,000, 700, miliyan. Ana gane wannan? To wanda ya je lokaci na biyu, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ladan wanda ya sadaka da saniya. Wanda ya je a lokaci na uku yana da ladan wanda ya sadaka da rago mai ƙaho, kafshan akran, wato rago gwarau ma ƙosashe mai ƙaho mai kyau kenan, wanda irin wanda ake layya da shi. Wanda ya je a lokaci na huɗu yana da ladan wanda ya sadaka da kaza. Wanda ya zo a lokaci na biyar yana da ladan wanda ya sadaka, yana da ladan wanda ya sadaka da, yana da ladan wanda ya sadaka da me? Yana da ladan wanda ya sadaka da lokaci na biyar kwai, kwan kaza. Ana ji? To yace idan mala'iku sun zo, idan liman ya zo ya hau minbari, sai mala'iku su halarta. To shine nan ne nake so na istishadi da shi, ko nake so na istidlali da shi. Ana ji? Iza hadaratul mala'ikatu, iza ja al-imamu hadar yastami'una dhikr. Da liman ya zo minbari sai mala'iku su zo suna sauraron me yace zikiri. Bayan san in liman ya zo me zai yi ne bayan kiran sallah? Hudu ba ashe shine zikirin ana. Fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Da haka wannan shine yawanci hujjan malamai na cewa wanda ya samu cewa juma'a wato huɗu ba rukuni ne a cikinta, kuma wato sharɗi ne wajibi a cikinta, kuma sharɗi sihatin ne na juma'ar, ba huɗu ba bata yi ba. Su kuma wanda yake kamar ra'ayin su Hassan Basarin da shine dai kawai nake iya tunawa cikin malamai wanda yake da wannan ra'ayi shine ai idan mutum ya samu raka'an ƙarshe a juma'a, ai ya samu juma'a ko? Ta bai samu huɗuban kuma ba zai mayar ba, raka'a ɗaya zai maida. To amma ra'ayin jumhuri shi yafi inganci. Da haka dole juma'a sai da huɗuba, ba za a yi ta ba huɗuba ba. Wallahu ta'ala alam. Sai malam Har yanzu dai shi malamin Lamin Sarki Zuntu ɗin, Baba Lamin Sarki Zuntu ya sake tambaya ƙarin bayani akan ranaku biyu da ake hutawa akan karatu, ranar Alhamis da ranar Juma'a, domin akwai wanda suke ganin cewa yin karatu a waɗannan ranaku haramun ne. Daga Baba Lamin Sarki Zuntu. To Malam Baba Lamin, asalin hutun Alhamis da Juma'a ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kirkiro shi ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata makaranta ta ka'ida. Har ya bar har Allah ya karɓi ransa ba wata makaranta ranar Asabar, Ladi, Litinin, Talata. Ga Annabi, wa zai wa ki ta malam?